Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri ne daga cikin Kannywood. Suna na Yasira Mas'ud. In ba ku manta ba, shiri ne da za mu dinga tattaunawa da manya-manyan jarumai. A tare da ni yau na yi wani babban kamu. To malam, bismillah.
Ni sunana Abubakar Abdullahi Inkiya Mai Biyu Biyu. Wannan shine asalin sunana zahiri.
Na ji ka ce mai bibiyu, mai bibiyu, mai bibiyu. Ko gidanku ana haihuwa mai bibiyu, mai bibiyu ne?
To ai waƙa ce ta bani inkiyar Mai Bibbiyu. A kasancewar ita wannan waƙa ta Mai Bibbiyu ta zama kusan kamar ita ce bakandamiya a tare da ni. Shine na samo silar wannan Mai Biyu Biyu ɗin da ake kira na da Mai Bibbiyu. Inkiya ce kawai.
Da tambayan da zan yi na gaba. Wani irin rawa kake takawa a cikin masana'antar mu? Sai yanzu kuma kana maganar waƙa.
A gaskiya ne Hajiya Yasira, kamar yadda kika tambaya, Abubakar Mai Bibbiyu a wannan masana'anta dai mawaƙi ne. Sannan duk wanda ya san Abubakar Biyu ya san shi a matsayin mawaƙi, kuma yakan ɗan taka rawa a wasu ɓangarori na fina-finan Hausa, amma dai inda ya fi fakewa aka san shi shine ɓangaren harkar waƙa. Kuma nakan ɗan yi rubutun labarin fim haka da sauransu. Wannan zahiri dai Abubakar Mai Bibbiyu yana taka wannan rawar ta daga ɓangarori daban-daban.
To yanzu muna so mu ji taƙaitaccen tarihinka, a ina aka haife ka?
Abubakar Mai Bibbiyu an haife shi a wani gari da ake ce mishi Gwaram Local Government a jihar Jigawa, wanda ya yi primary school a nan makarantar Gabas. Sannan daga nan ya tafi makarantar allo wadda wani gari da ake kira Basirka, wanda ya tsawon shekara 7 yana makarantar allo. Daga bisani da ya sauka ya dawo gida. Daga nan ya taho garin Kaduna sila ta rasuwar kakata, ko in ce mahaifiyata kai, na biyo kakata zuwa Kaduna. Shi ne nake zaune har yanzu a Kaduna. Wannan a taƙaice kenan da kika ce tarihin Abubakar Mai Bibbiyu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin shi.
To Malam Abubakar, ya maganar aure, in kuma akwai aure ya maganar yara?
To Hajiya Yasira, ai kika kalli Abubakar Mai Bibbiyu ai kama da mai mata ko?
Haka ne.
To Abubakar Mai Bibbiyu yana da mata guda ɗaya da kuma yara guda biyu. Akwai Al'amin, akwai Manar. Waɗannan su ne yarana guda biyu da Allah ya bani da kuma matata guda ɗaya. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To ya aka yi ka fara yin waƙa?
To maganar gaskiya, dalilin da ya sa na fara waƙa, ni tun da Allah ya yi ni mawaƙi ma ni ban sani ba. A kasancewar kamar yadda na yi bayani, na yi makarantar allo a garin Basirka. Akwai wani bawan Allah da ake kiran shi Ɗahiru, akwai kuma wani yaro ɗalibi ne da ake kiran shi Tsiyaki, amma sunan shi Sabi'u. Sai ya kasance shi wannan Sabi'un irin yana da ganda, wato da kasala, yanzu za mu tafi noma baya iya zuwa wannan gurin noman, sai ya ce bai da lafiya yau, gobe bai da lafiya da sauransu. To ni da Ɗahiru, shi Ɗahirin ɗan gidan malamin shi ya haife shi. Sai na ce to wannan bawan Allah mu masa tsiya, mu masa waƙa. Sai ya ce to kai ka iya waƙa ne? Sai na ce a mu masa mana. Sai ya ce to ya za mu yi? Sai na gaya masa yadda za mu yi. Sai ni nake ce mishi na san da zai, amma ga tambayar da zai dinga min da waƙa. Sai ya ce ya zai faɗa? Sai na ce ka dinga cewa tsiyaki ka zo ka ja kota. Sai ya ce min to. Sai yana cewa tsiyaki ka zo ka ja kota, tsiyaki ka zo ka ja kota. To ni ne tsiyakin a matsayin tsiyakin, kuma sai in ce ni ba za na ja ɗin ba, ni ba za na ja ɗin ba. Amma idan ya ce tsiyaki ka zo ka ja loma, tsiyaki ka zo ka ja loma, sai in fara rawa ina girgiza kai, na gane nan da sassarfa, gane nan da to wannan tun a lokacin ina makaranta ta allo na san ina ire-iren wannan abu, har ya zama irin da in za mu je bara ba ma zuwa, sai dai kawai saboda irin wannan baiwa da Allah ya bani na aike nan karɓo tuwo za a ce zauna mu ci, ba zan ma yi bara ba tun daga lokacin. To wannan silar shine. To a zamanin nan kuma sai ina jin irin waƙoƙin su Dr. Mamman Shata, irin su Ɗan Ƙwairo, su Sani Sabulu, su waye a lokacin da taso ina yaro. Sai kuma a zamani nake irin su Aminu Ala, su Abubakar Sani su. To wannan dalilin yasa kawai sai na ji ai zan iya waƙa. Sai na shiga cikin harkar waƙan ka'in da na'in. Wayannan sun taimaka min a wajen fasaha ta gaskiya.
To Malam Abubakar, yanzu ya aka yi sunan Mai Bibbiyu Mai Bibbiyu har ya ɗare-ɗare kan sunayenka?
To a Masha Yasira, ita wannan waƙa ta Bibiyu dai, kamar yadda kike maganar ma'anar Bibiyu ta ɗare ɗare akan sunana. Dalilin waƙa ne kamar yadda na faɗi a baya. Ita wannan waƙa an rubuta ta ran 2 ga watan 2 2010. Dalilin kuma rubuta wannan waƙa, wata mata ce ta fito daga layi Za ta ta kai, ai mijinta zai kai ta asibiti a matsayin tana da ciki. Bayan sun fita zuwa asibiti, sai wannan mijin ya dawo shi kaɗai. Sai na ce mishi, ya mai jiki? Sai ce ai ta haifa min 'yan biyu. Ta haifi 'yan biyu? Ce ta haifi 'yan biyu wallahi. To lokacin yana faɗan maganar nan, lokacin rufe gate ɗinmu 12 daidai kenan. Sai na ga 12 2 ga watan biyu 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 guda uku ta burge 2010. Sai na ce a ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu fa kenan. Ai suna kama da junansu, dole za su kama da irin kaman wasa. Sai abokina ce kar fa kai waƙa, na ce ai har ma na yi. Ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu. Wannan shine silar asalin wannan waƙar ta biyu. To sai na duba na ga cewa to an haifi 'yan biyu. To me ya kamata in yi? Sai in ce to duk duniya babu wani abu da Allah ya yi shi bai masa kishiya ba. Bi ma'ana in kika ga idon ki ai ƙwaya biyu, ƙofar hancin ki biyu ne, baki akwai labba sama da ƙasa, akwai haƙwari sama da ƙasa, akwai hannaye biyu, ƙafa biyu, komai duk abin da hatta gashin kan ɗan adam mata da miji ne, amma ba kowa ya san haka ba. To wannan dalilin ya sa sai na faɗi ƙudurar Ubangiji a cikin wannan waƙa, in nuna cewa duka duniya da abin da Allah ya buga guda biyu, amma dan dai kawai ya ware kansa shi kaɗai. Wannan shi ne dalilin yin wannan waƙa ta tauhidi ce.
To Malam Abubakar, yanzu waƙoƙinka za su kai kamar nawa ne?
Maganar adadin waƙoƙi a yanzu ba zan iya sanin ko guda nawa ne a ƙasa ba gaskiya, sakamakon suna da yawa, irin su Ban Yi Zato Ga Aboki Ba, su A Raina Ina Tsoron Allah, ga su nan su Mai Waƙa, su Da Sannu Jariri, su Boka, da duka ga su nan da yawa na faɗakarwa, banda wanda irin wanda ake wa al'umma kuma kamar sarakuna ko in ce gwamnoni da sauran da 'yan siyasa. Wacce na fi so kuma bakan damiyata ita ce wannan wadda nake nuna ƙudurar Allah a ciki, wato ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu. Yanda waƙar take shine ina cewa ran 2 ga watan biyu aka haifi wasu 'yan biyu masu kama da mutum biyu. Allahu wahidun gwani mai hikimar biyu. Ni na yi sujada gaban ka mai raka'a biyu. Na gode a gare ka tunda ka yi ni da biyu, baki magana biyu. Eh ko kwa a'a kun ga ai abu ne biyu. Ƙofar hanci biyu, hannaye na biyu, ƙafafu na biyu. Lallai baiwa na a gare ka mai hikimar biyu. Allah kai ne ɗaya. Wannan kin ji yadda waƙar ta dosa kenan. Amma ko bayan haka akwai irin waƙoƙin kuma da nake so, irin su Ban Yi Zato Ga Aboki Ba, irin su Mai Waƙa, su A Raina Ina Tsoron Allah, Ni Dai Bazan duk ga su nan daban-daban dai. Wannan shine maganar gaskiya.
Malam Mai Bibbiyu, ka san wannan sana'a in za a shige ta sai an yi fama da iyaye. To kai ya kai fama da naka?
To maganar gaskiya, ni abin da ya faru wannan harka kafin na fara, ban yi magana da mahaifina ba, saboda mahaifiyata na ce dama already ta rasu. Amma bayan na fara, sai na kasance cewar da na je gida, saboda mahaifina na Jigawa kuma yana magana, sun ce mahaifina ga wata harka na fara ta waƙa wadda ina ganin cewar in Allah ya yarda kamar akwai mafita a cikin al'amarin, amma a matsayinsu na manya yaya suke ganin al'amarin? To a tunanina zai ce kawai bai da buƙata baya so. Da ya ce bai so, to da ba zan ƙara ma maganar cewar zan yi ba. Sai ya ce min to ai ita ma waƙar sana'a ce. Don haka mu dai kawai fatan alkhairi za mu yi muku, kuma muna muku addu'a Allah ya tsare ku ya kare ku daga sharrin maƙiya da magauta. Sai na ce to na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kin ji dalilin da na samu ƙarfin gwiwar da na ƙara shiga cikin harkar kayan da na yi kenan. Wannan shi ne maganar gaskiya.
To, na ji kayi maganar magauta a cikin addu'an da babanka ya maka. To kai ya kake fama da su?
To ai kamar da kika sani, duk mutumin da ya zama yana cikin wannan masana'antar kuma har Allah ya ɗan tarfa ma garin shi nono, bi ma'ana ya samu nasibi, za ki ga cewa yana fama da magauta daga kan abokanan zama, abokanan sana'a da su har ma da abokai wasu wanda za ki ga cewa ba su da buƙatar haka. Ban manta ba, daga cikin magauta na ɗan sha fama har daga abokai daga ciki. Da akwai wata waƙa da na yi ta Ni Ban Yi Zato Ga Aboki Ba. Wannan waƙa asalinta gaskiya irin maganganun da aka yi da kalaman da aka yi a cikinta da yawa wasu dama za su tunanin cewa ko an taɓa Mai Bibbiyu ne. Ba ni kaɗai aka taɓa ba, akwai abokina da aka taɓa, ni ma kuma na tara abubuwa da dama ko sai ta zama mun kwalliya. Wannan waƙa ta Ni Ban Yi Zato Ga Aboki Ba, zahiri akwai maganganu a cikinta masu ma'ana wanda in dai aboki da aboki suna rayuwa, to zahiri in za su saurara za su amfana da juna. Wannan shi ne maganar gaskiya.
Lallai har waƙa kai?
Gaskiya ne.
To jama'a mu shaƙata da wannan.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Rayuwa a cikinta daban tsoro, Allah sa ku fahimci bayanina. Burin wani kai mutuwar titi, koko ya gano ka cikin rana, baya san ka da duk wani alkhairi, yanzu ya ja aransa yana kuna, ko ka gan shi yana ta bakin kishi, kuma gashi ba kai masa komai ba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Bakin ciki gami da munafurci dodo yake zama ba ƙarya ba, iye ta bibiyar mai renansa ya kai shi hallaka ba waiwai ba. Bakin jini ya shafa ɗabi'unsa, zancensa ai ba a rasa ƙarya ba, ga tambarin mugunta ga sharri. Baccinsa bai wuce ne ido ɗaya ba.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Rabu ne ya haɗa mu da soyayya, san fa bai fa tsaya ga budurwa ba, har uwa da uba saka ɗacika, har da su kusiya da zumunta ba. Na saka da abokai dan Allah, alƙawar na ilahu mu yo duba, in suka yi abotar dan Allah, jannatar su ba za ta shirin ba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
In aboki yana da halin kirki sai ka bi shi ba zai zama laifi ba. Shawara ku ta yi a tsakaninku, mai yinta san ba zai ga da muni ba. Sai ku rinka mutunta tsakaninku, ba kuna magana daga dara ba. Hantarar da ta shafi rashin da'a, fil azal ba a santa abokai ba.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Amalar ku ta zama husnainiya, ba ɗayan ku ya zama butulci ba. In ɗayan ku ya yo ilimin boko, shi ɗayan bai je Arabiya ba. Bangaren ilimi sai san barka, ai ba a ƙi a kare da juna ba. Amma zama idan da munafurci ba za ya haifi ɗa da idanu ba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Kar ka duba wadata ko naira, ka ce ba ka mutunta aboki ba, bare ta kai ga har ka yi mai gori, a ransa san ba zai ji da daɗi ba, ko ka rinka biyarsa da muzanci, saboda bai ɗara ka a komai ba, to duk waran da rabu ya mai nasa, da ka tuna ba za ka ji daɗi ba.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Shi arziki yana da muhimmanci, ni'ima ta ilahu mu yo duba. Rabu ya ba abokinka kai murna, ka yi farin ciki ba kyashi ba. Kar zuciya ta sa ka yi martubu, ko bakin ciki bai dace ba. Dan abota tana da muhimmanci, in hasada ba ta ka tutu ba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Abun bakin ciki ka yi marjaje, kai ma ba a ƙi ai maka jaje ba. In bai da lafiya ka ziyarce shi, hakan ba za ya ɓata zumunta ba. Abun farin ciki ka yi murmurna, ka sa shi dariya ba kuka ba. Abokan in ya gagara ma wannan, ka bar shi bai kyau da aboki ba.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Yarda amintaka duka ka bashi, da sirrika baka rage komai ba. Yan uwansa su zama kamar naka, a zuci san baka yi masa keta ba. Kayan kama yakan zama kayansa, komai wuya ba za ka guje mai ba. Ashe abokana da bakin hali, dan bai ki ba a yanka aboki ba. Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba, ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Maƙiyanka a yau taburmarka, jairai Fasa maka rana ba, a fuskar za su nuna suna son ka, a zuci sun riƙe da bakar gaba. Harkar ka suna Alasan barka, sun sa na mujiya ba su kifta ba. Aboka har da kai aka bitar ko, to gashi ba aka yi kushewa ba.
Ni ban yi zato ga aboki ba.
Ni ma ban yi zato ga aboki ba.
Ban yi mamaki ba idan aka ce raƙumi ya shige kuratan duba.
Mai bibiyu, wannan waƙar faɗakarwa ce kake yi ko kuma dai abokanai kake ma habaici?
To ai kin san ita waƙa shakundum ce. Wani idan kana yi ya taɓa abin da yake mishi ciwo ko kuma ya taɓa abin da yana kamar za ka tona mishi asiri. Ni na ɗan yi gwagwarmaya da abokanan da na san sun ɗan nuna min ƙiyayya. A ciki za ki ji wani baiti da nake cewa in ɗayan ku ya yi ilimin boko, shi ɗayan bai ƙi ya yi Arabiya ba. Ɓangaren ilimi sai son barka, ai ba a ƙi a ƙaru da juna ba ce, amma zama idan da munafurci ba za a yi faɗa da idanu ba. Lokacin ban manta ina ƙarami, lokacin da kafin in je makarantar boko, akwai wanda su sun je makarantar boko ne, kuma na je na makarantar allo. Da dawo irin za ki ga suna turanci, irin ana yi ma har wani ɗan taɓa ki gashi nan ko turanci bai ji waye da sauransu. To daga bisani dai sai irin abun yana damuna. Daga ƙarshe sai na ga cewa to ai ni ina da ilimin addini, kuma ko mutuwa muka yi muka tafi gaban Allah ma ai na fi su kwanda kwanda dai. Tunda ni na tafi turbar addini, su kuma suna turbar kan duniya. To irin abin da yana mun ciwo, daga ƙarshe kawai ma sai na dawo irin na daina ma damuwa. To da Allah ya mun nasibin waƙa kuma, to yau sai gashi su ɗin ne idan na je gurin su suke sha'awa ta, suke jana a jiki, suna zama musu kamar tauraro suna kallo. To shine ne wancan bayanin, ɗayan ku ya ilimin boko, ɗayan bai iya ɓangaren ilimi su san barka, ai ba a ƙaru da juna ba. Abin da nake nufi, idan na ƙarar da kai ilimin addini a matsayina da nake karatun addini, kai kuma za ka iya ƙarata da ilimin boko. To ashe tarayyar mu idan za ta zama ɗaya, za mu amfana da juna. In ko ba mu zama ɗaya ba, kana zagi na ko kana, to wani abu ne kuma wannan na daban. To na ɗaya daga cikin ƙalubale da kamar yadda na faɗi irin fama da magauta. Wannan shi ne. To ita wannan waƙa ta Ban Yi Zato Ga Aboki Ba, to asalin abin da ya jawo wannan waƙa, wani ne abokina Murtala a kasuwar Santara nan, ya ce mai bibbiyu, ya ce akwai wani abokina da muka zo muka zauna da shi, na ɗauka amana na bashi ta kuɗi kusan miliyan 2 muke juya kasuwanci, a ƙarshe mun wata muguwar cin amana. Wannan abun ya ɓata min rai, wani irin gudunmuwa za ka bani? Sai na ce mishi zan yi waƙa guda biyu, ɗaya zan maka ta rarrashi, ɗaya kuma zan yi ta a matsayin duk wani aboki da ke duniya zai amfana da ita. Sai ce to na ɗauka nauyin waƙoƙin guda biyu. Sai ya ce in je studio in je in buga wannan waƙa, sai na zo na yi wannan Ni Ban Yi Zato Ga Aboki Ba. Dama na ce miki akwai abubuwan da na tara a zuciyata a baya. To sai na ɗebo su gaba ɗaya da damar da na samu ta ɓarin, sai na haɗa gaba ɗaya duka, sai na gauraya abun a cikin wannan waƙa ta Ban Yi Zato. Ɗaya kuma nake ce mishi rama kairi ga mai maka sharri, Murtala bai zamo tsoro ba. A cikin amshi kenan za ki ji ina Murtala ba ɓarawo ne ba, Murtala ba maroƙi ne ba, ɗan kasuwa ba faƙiri ne ba. Za ki suna waƙar rama kairi ga mai maka sharri. Yin hakan bai zama tsoro ba. To wannan shine maganar gaskiya.
To a cikin wannan masana'anta tamu, da wa da wa yake burge ka?
To gaskiya a wannan masana'anta ina da mutum uku wayanda suke burge ni a cikin wannan tafiya. Na farko shine babu kamar Oga Dukku. Tunda Oga Dukku dai ba artist ba ne, amma duk wata gwagwarmaya da ka sani yana ƙoƙari a cikin wannan masana'anta. Shi mutum ne mai editing, wato tacewa, da kuma ɗaukan kyamara da sauransu, da duka abin da ya shafi wanda za a haska mutum a duniya ta gan shi, yana ƙoƙari a wannan guri. Ta ma yanzu magana nake, duk wasu bidiyo na da zan fitar na album ɗin da nake yi da Oga Dukku ne ya taka wannan rawar gani. To kin ga mutum na farko kenan da ya burge ni a cikin zuciyata, na ji ina sha'awar tarayya da shi a koda yaushe. Sannan na biyu akwai Rabi'u Rikadawa, shi kuma wani zabakuri ne a harkar fim. Shi ma akwai waƙa ta musamman ma da na yi masa wanda insha Allah za mu yi bidiyon ta, za kuma ta karaɗa, na san har ta cikin wannan gida sai ta shigo insha Allah. Sannan ta uku kuma a cikin mata, wato ba ni da wacce kamar Umma Shehu. Umma Shehu al'amarinta a industry yana burge ni saboda tana da wasu abubuwa da irin ɗabi'u na babu baƙin ciki. Tana buƙatar na ƙasa ya taso ya zama wani abu. Wannan su ne mutanen da suke burge ni a cikin zuciyata zahirin gaskiya. Malama Aisha.
To wani shawara za ka ba masu kallon mu?
To.
To a shawarar da zan ba da ga masoyanmu a koda yaushe a cikin ita wannan masana'anta, su dinga mana fatan alkhairi kuma su dinga mana kyakkyawan zato. Duk abin da suka gani, abin da bai musu a cikin zuciyarsu ba, to kamata yayi akwai hanyoyi da dama na samun dan su nemi su ba mu shawara, su ko su ce a wuri kaza abin da aka kaza ba mu ji daɗin sa, me yasa aka kaza, sai a ba su amsa. In kuskure ne a ba su haƙuri kuma a yi ƙoƙarin gyara. Shine kyakkyawan zato kenan. A tsakanin mu da su mu zama akwai kyakkyawar fahimta. Wannan shine kawai shawarar da zan iya ba wa masu sha'awar wannan masana'anta tamu ta daga cikin Kano, ko in ce ta Kano gaba ɗaya.
To Malam Mai Bibiyu, me za ka ce masoyanka kuma za ka iya ba su lambar wayanka?
To ai mu masoya ko da yaushe namu, daga cikin masoya na san ba mamaki akwai wanda yake kallon wannan shiri, ina da wani cikakken masoyi, wato shine Zainu, wanda yana nan ko da yaushe muna tafiya da shi a cikin wannan al'amari. Sannan bayan haka muna da masoya daban-daban ta kowane janibi. Daga ɓangaren mata akwai su Zainab da su Aisha su waye, ga su nan kala daban-daban, wayanda ka sani ma kenan, ba wayanda kuma baka sani ba gaskiya. Kawai mu masoyan mu ko da yaushe addu'an nan da suke mana ita muke roƙo su ƙara yi mana. Allah ya raba mu da sharrin mutum da aljan da ma wayanda ba su buƙatar wannan. Kin san kana wasu ba su buƙata, to masoyanka suna taimaka maka da addu'o'i fiye da yadda kake tunani. Maganar kuma namban waya, wasu dama suna nan suna buƙatar da za su samu namban waya mai biyu. To hanya ce mafi sauƙi insha Allahu ta wannan namban za a iya samu na, wato 07067688080, 08, 0706869 080. Wannan shine namban da za a iya samun da biyu. Wasu kuma suna buƙata da turanci. To ni Bahaushe ne, duk da na ce abokaina irin ai bai iya turanci ba, to in ce 080 07068698080, kamar yayi haka ko?
Yayi.
To shine kawai insha Allah.
To masu kallon mu, a nan ne za mu ƙarƙare shirinmu, wato Daga Cikin Kannywood. Sunana Yasira, ni ce mai gabatar muku da shirin Daga Cikin Kannywood. Shaƙata da wannan.
Ya kamar ta gaban ƙauna.
Ki bar ni ki je gida, kin ga ni mai waƙa ne. Ni mai waƙa ne, ki bar ni ki je gida, kin ga ni mai waƙa ne.
Kana sona ina son ka, sai dai kuma kai mai waƙa ne.
Waka baiwa daga jallan, darajar ta gare ni sana'a.
Eh, tarkon so a zuciya kama ni, lafazan ka suna da burge ni, zuciyar ka taho maza zo bani. Sai dai kuma na ji ana cewa mawaka masu baɗala ne.
Wayo Allah subhanallah, wallahi fa kin ga kwa sharri ne, masu sarrafa sun gane.
Kana sona ina son ka, sai dai kuma kai mai waƙa ne.
Waka baiwa daga jallan, darajar ta gare ni sana'a. Ani dai na yarda mawaki ne, bana sa'ata babare ne, sana'a kuma kara mutunci ne. To don haka wanda ya zage mu, Allah shi zai sa kai ya.
Na yarda da duk kalamanka, sai dai kuma kai mai waƙa ne, ana kallon kuma roka ne.
Wannan haka ne a iyo nazari, masu gulma da tukuku ɗan gane. Waƙar faɗakarwa ne, ai muna faɗakarwa ne.
Kana sona Mai waƙa ne.
Waka baiwa daga jallar darajar ta gare ni sana'a.
Ranar da ka ganni kake so ne, aka ce mini kai mai waƙa ne, da na zaci kai mashahuri ne. To zo ka gaya mini sunanka a mawakan, kai wane ne ne? Wai kai wane ne ne? Kana sona ina son ka, sai dai kuma kai mai waƙa ne.
Waka baiwa daga jallar darajar ta gare ni sana'a.
Kaga dai na san halin waƙa.
Mai gidana ne tauraro ne.
Ga Abubakar dan Sani Kano.
Shi ma wannan tauraro ne.
Nura Inuwa mai waƙa ne.
Aboki na tauraro ne.
Tijjani Gandu mai yar maye.
Shi ma wannan tauraro ne.
Nazir Ahmad mawaƙi ne.
Nazir Ahmad tauraro ne.
Nazifi Asnanic mawaƙi ne.
Dan uwana ne tauraro ne.
A Kaduna akwai Adam Zango.
Adam Zango tauraro ne.
Umar M Sharif mawaƙi ne.
Shi ma na san tauraro ne.
El Mu'az shi ma mai waƙa ne.
Na wajen Zango mai waƙa ne.
To zo ka gaya mini sunanka a mawaƙan, kai wane ne ne? Wai kai wane ne ne?
Me bibiyu ni ba ake ce mun a mawaƙan, ni jariri ne. Fito na fito in ne da maza a gani na wannan raini ne. Sai dai kuma ni ga a kayi na kudan shafa albarka ne. Amma ba a kwana a tashi kiji wata ran jaririn ango ne. Ai zan zama ango ne. Ina son ki kina so na, sai dai kuma ni mai waƙa.
Waka baiwa daga jallalla, daraja ta gare ka sana'a ne. Kana sona ina son ka, sai dai kuma kai mai waƙa ne.
Waka baiwa daga jallar darajar ta gare ni sana'a.